أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mata, ku kyala man ɓata fuska. Abinda muke kira da maganan man ɓata fuska. Allah ya yi ki baka, ki tsaya a baƙinki. Haka aka Allah ya ga dama creating ɗinki, halicce ki, kuma haka wani zai ganki ya ga yana so. In Allah ya yi ki fara, ki gode ma Allah, ki maintaining ɗin farin, kar ki kawo wani mai da zai sa ga ki dai fara ce, amma kuma kin je kin kawo wani mai dan ƙaƙalanki duk kin ɓata fuskarki. Gyara fuska da gyara jikin mata abu ne mai kyau. Ba sai kin je kin kawo wani abu da zai zo ya ƙona miki fuska ba. Ki zamanto cibambara cibambara, nan baki, nan fari, nan ja, nan menene, duk kin bikin koɗe. Yatsun hannunki kuma ga su nan gaba ɗayan da kika san an zana miki gawayi. Me ya kai ki? Akwai mayuka suna nan na Islamic, akwai itatuwa suna nan da za ku yi amfani da su. Kai, akwai haɗi da ake na gero da habbatus sauda da sauransu da sauransu da sauransu. Ba zan faɗa ba sai kun biya. Karatun da ake baku ya kamata ku raka abin ga Allah dai muke ko ya yafe mana kuma ya ba mu ladan. Wanda idan kika haɗa kika yi amfani da ki, zaki ga yadda jikinki zai yi. Ba sai kin bi kina ta ɓata kuɗinki kuma kina ɓata fuskar ki ba. Ran da tattalin arzikin aljihunki ko jakarki ya ƙare, shikenan. Mutum ya auri mace fara ko yana da budurwa fara, jibi sai ganta dabbara dabbara, baki baki baki, ga ta nan wake da abin ga ya aka yi mai ne. Ga wani abu da za ku yi amfani da shi guda biyu. Ba dai so kike haske ba, amma in baka ce ba zai mai da ki fara ba. Idan kina da wasu kuraje ko pimples ko wasu abubuwa da suke bata miki fuska a fuskarki da jikinki da hamata nan duka, duk inda wani tabo tabo yake da dabbara dabbara, ga abin ku haɗa mai sauƙi, ku yi amfani da shi, fuskarki za ta yi haske, za ta yi fresh. Ba dai so kike kike a ga ke dama ana son kuma ku gyara jikin. Ba wai an ce ba so ku gyara jiki ba, eh, ku gyara, amma kar ku je ku ɗauko abin da zai zo ya ɓata muku fuska da halittar ku duk ya mai da ku wasu kakunan kororo kororo kororo. Abu biyu ne rak za ki samu ki haɗa ki amfani da shi. Me wa'annan abubuwan? Baking soda, baking soda wanda ake cincin da shi. Za ku ga hoton shi zan sa muku. Baking soda shi za ki samu na farko kenan. Sai ki samu lemun tsami, lemun tsami ƙanana. Sai ki raba lemun tsami biyu. Idan ɗan babba ne biyu ya yi ɗaya, za ki raba ɗaya. Idan kuma jikinki ko ina akwai tabo da sauransu, to za ki iya matsa guda ɗaya. Idan kuma iya fuska ne da hamata da gefe-gefen jikinki, rabi ya yi, rabin lemun tsami ya yi. Idan kuma duka jikinki ne kike so ki fresh duka, to za ki matsa ɗaya. In kin matsa ɗaya, za ki ɗibi wannan gari na baking soda cokali 3 ko cokali 2.5. Kina zuba shi za ki ga yana kumfa, za ki ga ya kumfa haka. To haka za ki riƙa dangwala kina shashafawa. Duk za ki shashafa a fuskarki da ko'ina da jikinki. Idan kin shafa, za ki bar shi minti 10 a jikinki. Minti nawa? Minti 10. Idan ya kai minti 10 a jikinki, dama kin tanaji ruwan ɗuminki yana bayi. Za ki shiga ki wanka. Idan kika yi wanka kika fito, sai ki haɗa wasu mayuka guda ɗaya. Ki haɗa wani mai wanda ake kira man zaitun. Man zaitun shi za ki ɗiba kaɗan, ba da yawa ba. Za ki shafa jikinki da shi a hankali kamar yadda za ki shafa mai. Idan kuma kina da wani mai ko basilin ko wani mai da kike ko lotion wanda kike amfani da shi ba mai canza jiki ba, to za ki iya ɗibar shi man zaitun ɗin kaɗan, sai ki zuba, sai ki haɗa, sai ki shafa, sai ki shafa kamar yadda za ki shafa mai. Ki gwada. In kin gwada abin da kika gani, ki gaya ma wasu su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.